Alaikum salamu. Aliyu, an taso?
Wallahi an taso, Umma.
Ikon Allah.
An taso. Haba Umma, na ce ba na so kina irin wannan aikace aikace. Ki bari mana in na dawo sai na yi miki, Umma. Haba Umma.
To in banda abin Aliyu, wannan ai rigima ce irin taka. Allah ya wadata ni da rai da lafiya, shikenan yan ayyuka irin wannan na gida sai a ce ba zan yi ba, sai na zauna na jira sai ka dawo ka yi. Ai ayyukan gida na mata ne.
To ai Umma, ni ina kwaɗayin samun lada ne gurin Ubangiji na. So da Allah subhanahu wataala yana cewa ku bauta masa shi kaɗai, kada ku haɗa shi da abokin tarayya. Hakan ya sa na su kuma iyaye ku yi masu biyayya. Hakan ya sa na fahimci duk wata ɗaukaka tana cikin bin iyaye, Umma. Wannan shine dalili na.
Gaskiya ne abin da ka faɗa, amma kuma ka san duk zuciya tana son mai kyautata mata. Ni duk iya kyautatawa kana yi min, Aliyu. Saboda haka aikin gida wannan nawa ne, aiki ne na mata. Ba sai ka yi aikin gida ba. Kana kyautata min, shi yasa ko da yaushe ƙaunarka take cikin zuciyata. Allah shi ma albarka. Kuma ina tabbatar maka da cewa insha Allahu abin da kake son ka zama, da izinin Allah sai ka zama.
Amin, amin.
Ka ji ko?
Amin, na gode Umma, na gode Umma, na gode Umma, na gode Umma.
Ka kwantar da hankalinka. Allah ya ma albarka. Allah ya ma albarka.
Na gode. Har yanzu zuciyata ta kasa samun natsuwa dangane da abin da kika gaya min na mafarkina na zama mawaƙi.
Ni ma ko har yanzu ina kan bakana na cewa wannan harkar sam bai dace da kai ba.
To ai shine nake so na san me dalilin da kika faɗa haka. Don Allah ki faɗa min.
Abin da yasa na ce maka haka shine kana fara wannan harkar zaka rabu da ɗabi'unka na kirki, zaka kama wasu. Zaka fara mu'amala da mata, kaga ko zai wuya ka tsallake ma wannan tarko. Daga ƙarshe kuma zaka rabu da ni.
To ai a makaranta ina mu'amala da mata daban-daban. Me yasa ban zama mutumin banza ba? Kuma ai mutum shi ke sa kanshi a ɗabi'a mai muni ko mai kyau.
To ai wannan daban da irin wancan.
Soyayyanki a zuciyata kamar rai da rayuwa take. Unguwan nan.
Na menene?
Waƙar ki ce wanda na fara rubutawa, kuma ke ce wadda zan fara rera miki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mama?
Siraju.
Na'am. Ina kwana?
Lafiya lau.
Gajiya.
Ba gajiya.
Allah sa dai Safina tana nan.
Tana nan yanzu ta tashi a bacci.
Manya kenan.
To, Siraju, me za a kawo maka?
Mama. Sai ka ce wani bako? Ai ni ba bako ba ne a gidan nan. Wallahi ba na son komai.
A'a, Siraju.
Yanzu na zama ɗan gida, wallahi ba komai, ba na son komai.
A'a, je na kawo maka lemu, Siraju.
Ai haka mama?
A'a, ba komai.
Na gode.
Yawwa.
Lafiya?
Eh, ni sunana Safina. Tun safe nake nan ina jiran Jebi. Na daɗe ina so in zama mawaƙiya. Shine aka ce min idan na zo nan na samu Jebi, in Allah ya da ɗaukakan da Allah ya bashi, ni ma zan samu abin da nake so.
To ke kin taɓa yin waƙa ne ko kuma yanzu za ki fara?
Eh, na daɗe ina waƙa. Amma duk da dai mutane suna sauraron muryata, amma kuma ba sa sauraron waƙoƙina. Shine aka ce min idan na zo nan na samu Jebi, in Allah ya yarda ɗaukakan da Allah ya mai, ni ma insha Allah zan zama tauraruwa kamar shi.
Gaskiya ne. To kuma gashi yanzu an yi rashin sa'a, shi dai Jebi baya nan. Amma abin da za a yi, ki je ki dawo nan ranar Laraba. Insha Allah na miki alƙawari zan haɗa ki da shi.
To, shikenan.
Zan haɗa.
To idan na dawo in cewa nake nema?
Idan kika zo ki ce kina neman Siraja manaja, ai ni ne manajan Jebi.
Kai ne manaja?
Ni ne manajan shi.
Ikon Allah kai, amma na ji daɗi sosai. Allah ya zan dawo.
Ba damuwa.
Shikenan, ba damuwa.
Yau gida ranar Laraba.
Zan dawo.
Allah ya taimake ki. Tauraruwar mawaƙan duk duniya.
Barka dai. Za ka fara abin naka ko? To idan haske na ne zai sa mutane su kira ni da tauraruwa. Don haka ni ya kamata na kira ka da mai gidana. Don Allah zauna.
Wane mutum in ji mutuwa? Wane ni? Kina kan kujera, ni ma in zauna akan kujera? Ɗaya muke kenan. Ina ba zai yiwu ba.
Wai kai Siraji, me yasa kake min haka? Ka manta lokacin da na fara shiga wannan harkan? Kai ne mutum na farko da ka fara taimako na. Don haka ni ya kamata na girmama ka. Don Allah zauna.
Haka ne, amma yana da kyau ki bani lokaci ki ji saƙon da nake ɗauke da shi.
Dakata, ba zan taɓa sauraron ka ba har sai ka zauna.
To shi kenan. Na dai ji magana da kika ce wai Hausa suka ce ba a kinta mutane, an ce da ɓarawo ya gudu. To ya gida?
Lafiya ƙalau. A'a, ta mece ce?
Invitation letter ne aka turo daga ƙasar India. Ke da JB ku ne mawaƙan da aka zaɓa wanda za ku je ƙasar India ku gudanar da talla.
Wayyo Allah na. Sirajo, da gaske kake zan je ƙasar Indiya? Inna lillahi. Mama! Mama! Mama, ashe mafarki na zai zama gaske.
Ya aka yi?
Siraji ne ya kawo min takarda. Ni da Jebi an gayyace mu zuwa ƙasar Indiya.
Alhamdulillah, tabarakallah, masha Allah, Allah mun gode maka.
Murna ce duk ta cika mu da ciki, sai a yi ta mana addu'a, mama.
Allah sarki. A'a, sannu Siraju.
Dan Allah Sirajo, kaɗan jira ni in zo mu je studio.
Da wuri haka?
To abincin fa?
Kai mama, ba zan iya cin komai a cikin ciki na ba.
Ikon Allah.
To ki ne ya cika mu da ciki. To ba da mani ina waje na Ai ta mana addu'a.
To shi kenan.
Wato kai da gaske ka dage sai ka zama babban mawaƙi kenan.
Ga zahiri ma kana gani?
Wato daga nan kana nufin za mu tashi mu tafi studio inda za a buga waƙan nan?
Haka nake fata. Yanzu ma ina shirye.
To shikenan. Akwai wata ƙaramar studio da na sani. Amma fa makiɗin ƙwararre ne. Za ka ji daɗin sosai. Ina ganin can ya kamata mu je.
So amma gaskiya fa ina son wanda ba zai ja mana kuɗi ba, saboda kai ma ka san yanayin garin yadda yake. Ko ba haka ba?
Baka da matsala. Mu je kawai. Shikenan. A babban makiɗi.
Ɗan uwa, ya gari? Ya aiki?
Wannan ɗan uwa ne, aboki Aliyu kenan.
Okay.
To shine muka zo da shi, ya rubuta waƙa sai ke so a buga masa kiɗa. Na ga cewar babu wani makiɗi da ya kamata kiɗa a wannan waƙa sai kai. Shi sa na ce bari mu zo da shi ka ji daga bakinsa. Ko ya kace, Aliyu?
To na gode sosai wallahi. Wannan ba wani matsala. Ai dai akwai uwar kuɗi, ka san mu aiki ba wani sanya, kuma musamman ma aikin da kai ka kawo.
So nawa ne?
To sai ba da 10,000 ko?
10,000. To kai Aliyu, me kace?
Gaskiya ya kamata a yi mana sauƙi saboda ka san yanayin abubuwa, ka san yanayin garin, ba sai an ce ba.
To kuma ma gashi ban sani ba karin waƙar ko shi kaɗai ne ko da mace?
A'a, ni kaɗai zan yi.
Kai kaɗai ne?
Shi kaɗai ne ma zai ba mace.
To abin ne sai ku duba da irin yanayi yanda ake na rashin wuta, kuma kamata ya wannan aikin tunda standard ake so a yi ya kasance an zuba mai a jant yanda in aka kama aikin ba wani tunanin za a ɗauke wuta, yanda za a samu a aiki mai kyau.
Duk da haka dai a taimaka.
A taimake shi, mun san ba wai biya zai ba, yawwa.
To haka ne, haka ne. To ba komai abokina.
Godiya nake.
Ba wani abun Allah ya To amma abin da za a yanzu yana da kyau sai in bi shi in karɓo karin waƙar ko?
Godiya nake. A ai mu mun zo a shirye ma muke komai yanzu ai.
A'a, mu a shirye muke.
To shikenan.
Komai ma.
To alhamdulillah, Allah ya mana jagora.
Komai ma, amin amin.
Mun abu ba da bari samu guri in zauna.
Ba matsala.
Me ya faru?
Babu komai.
Ya zaki ce babu komai, Safina? Babu komai ne yasa kike kuka? Yaya hawaye yana zuba a idanuwanki amma ki ce mun babu komai?
Da Allah ki haƙuri ki ga me yake faruwa, me ya same ki?
Sirajo, ba zan iya faɗa maka abin da yake faruwa ba.
Wai me ke sa ido hawaye ya kwana in ban da so? Izan so so ana ganin sa ana bi shi da ice. Wai me ke sa ido hawaye ya kwana in ban da so? Izan so so ana ganin sa ana bi shi da ice. So ya taɓa ni.
Safina. Ya naga kin shigo ranki a bace?
Babu komai, mama.
Ya za ki yi ki ce babu komai? Ki gaya mun.
Eh, wata 'yar matsala ce. Duk da cewa ni ce mawaƙiyar da ake yayi a yanzu. Amma hakan bai sa mutane idan sun gani su dinga ɗaga hannu.
Abokina, aikin nan yayi kyau. Kai.
Wato gaskiya Aliyu, ina taya ka murna. Ai muna nan ni da babban makiɗi, irin baitukan da suke fitowa daga cikin waƙan nan, gaskiya ka yi ƙoƙari, sai ka ce Sadi Sidi Sharifai.
Ka ji shi. Wai malam, dan Allah ya maka fara irin wannan zancen da shi.
To ai idan
Ka ji fa Allah bai.
Wallahi aiki yayi kyau, wallahi aiki yayi kyau sosai. Saboda wallahi muna nan ko ina jin ka. Ba tunda nake aiki da sabon mawaƙi ko, wallahi ban taɓa aiki da mawaƙin da na ji daɗin aiki da shi kamar ka ba. Saboda abin da kai na ji a jikina yayi yanda nake so.
Na gode. Kuma da yardan Allah, in Allah ya da waƙa ta ta gaba, zan yi ƙoƙari in yi wanda tafi wannan daɗi. Insha Allah. In Allah ya yarda. In Allah ya yarda abokina. Na gode. So yanzu za a cire mana ne?
A'a, wannan ai ba damuwa. Kawai gyaggyarawa zan in gyara miss down din kawai sai ku tafi da ita. Ai ba wani abu ba ne.
Siraju, abin da nake so da kai shi ne, ka cire kanka daga matsalar Safina, ka fuskanci abin da yake gabanka.
Jebi, kar ka manta fa, ni na fi kowa kusa da kai. Saboda haka dole in tsaya in kare duk wani abin da na san zai taɓa kariyarka.
A'a, ni kariyata ba za ta ɓaci ba, sai dai ta ɓaci. Ka gane cewa ni kafin Allah ne.
To kaga abin da nake so da kai, wannan matsalar dan Allah ina so a dakatar da ita iya haka.
Da Allah ka cire bakinka cikin wannan zancen, na faɗa ma.
Amma Jebi.
Ba na santa. Kada na sake jin bakinka, Siraju. Ni akwai abin da nake son ki bani. Bani wannan abin kuma shine zai sa na jikin taimaka mu.
Ko da zuciyata ce zan iya baka.
Kin yi alƙawari?
Na yi alƙawari.
To ba ni ba ma zuciyarki nake so ba.
Haba yallaɓai, kai fa ogana ne, ka manta cewa ba mu gina rayuwarmu a haka ba?
Amma kada ki manta cewa Tsawon lokacin da muka ɗauka muna mu'amala da ki, ban taɓa roƙon ki wani abu ba. Bani wannan abin shine zai tabbatar min da cewa kin yaba da ɗawainiyar da na yi a rayuwarki. Kin ga, ni namiji ne, ke mace ce, sannan ba uwarmu ɗaya ba kuma ba ubanmu ɗaya ba. So menene zai hana ki ki bani haɗin kai?
Ba zan iya ba, saboda lokacin da zan shigo wannan harkar na yi ma mahaifiyata alkawari tun farko ba zan taɓa aikata alfasha ba.
Wannan ba abin haƙuri ba ne, amma abin da nake so ki gane shine duk abin da ya faru da ke ki kuka da kanki. Wannan shine.
Me yake shirin faruwa da ni ne? Duk da cewa mun daɗe muna mu'amala tare da Jibi, to amma bai taɓa nuna min hakan ba. To, ko dai gwada ni yake yi? Ta ya za a yi ma ya gwada ni ta wannan irin hanyar? To, amma dai bari dai in gani. Yana nufin ya daina mu'amala da ni kenan? To shi kenan. To bari dai mu gani. Amma ina tunanin daga baya zai dawo yana tunanin cewa abin da ya min bai kyauta ba. To shi kenan. Bari dai mu gani.
Allah ka ɗauki raina, kar in jigata, kar zuciya ta sanya ni, je in yi wauta, tunda zuciya ba ƙashi ce bakar ta sani a ɓata.
Waƙa kam ta yi daɗi, amma kuma har yanzu ina kan bakana na cewa san wannan harkan bai dace da kai ba. Ni gaskiya sai yanzu ne ma fargaba mai tsanani ya fara ziyartar zuciyana.
Ko me dalili?
Kai kam ka bar zancen kawai, za ka fahimta in lokaci ya yi.
Ki faɗa min wani irin alƙawari kike so na yi maki?
Ka yi alƙawari za ka cika?
Zan cika.
Za ka yi mu'amala da kowace irin mace amma ban da soyayya, ka yarda?
Na yarda.
Sannan kuma na biyu, za ka bani lokacina a duk lokacin da nake son ganin ka.
Na ɗauka.
Shikenan to. Allah ya ƙara basira ya tsare mu.
To amin. Na gode.
Hello Safina.
Hello Siraju.
Akwai matsala fa gaskiya.
Matsalar me ya faru?
Eh, Jebi ya cire sunanki a cikin wanda za a yi tafiyan nan da ita, tafiyan nan ta India. Ya ce gaskiya ba za a yi tafiyan nan da ke.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni dai ji nake kamar a mafarki, kamar ba ni ba. Yaushe ƙwarewa ta ta kai da za a kai ni Indiya talla.
Ba magana ƙwarewa ba ce. Tunda kina da ni kuma za ki bani dama, to komai mai yiwuwa ce. Ah, Safina, daga ina haka?
Wurinka na zo, Jebi.
Ha, to zauna mana.
Ba zama na zo yi ba, da kai nake so na yi magana.
To ba matsala, ki magana ki.
Da kai kawai nake so na yi magana.
To shi kenan Salma, ya haƙuri, dan ba mu dama za mu yi magana.
Jebi, saboda na ƙi yarda da abin da kake nema ma'aikata wanda ba daidai ba, shine ka je ka cire sunana daga tafiya zuwa Indiya.
Ha to, ni dai na gaya miki. Duk abin da ya shamu shamuwa watan 7 ne ya ja mata. Kin ga sai ki kuka da kanki.
Wai ko Jebi, ka san abin da kake faɗa? Shin ka san cewa abin da kake nema ka aikata alfasha ne wanda ba daidai ba ne, hanya ce mara ɓullewa? Daraja ta da darajar ka fa zai iya karyewa, Jebi.
Ke, duk wa'innan wa'azin da kike min na san su kuma na feke sanin su. Saboda haka idan za ki yadda ki bani dama na aikata abin da nake so na aikata, ki bani. In kuma ba za ki iya ba, shikenan.
Ka sani wata rana na taɓa faɗa maka cewa akwai Allah, kuma ka sa a ranka cewa da ni'imar da Allah ya baka shine kake nema ka butulce masa? To wallahi in dai abin da kake nema in aikata kenan, Sai dai ka goge haske na daga duniyar mawaka, kuma idan ka isa ka aikata mu gani.
Haka ce ma ina son ki sa a ranki cewa in har ni ne tauraro na ɗaya a duniyar mawaƙa, wallahi sai na dasa shi haskenki. Ta duk inda zan bi sai na ga na kawo ƙarshen ki.
Lalle sai yanzu na fahimta cewa sheɗan ya shiga jinin jikinka. Hakan ne yasa giyan ɗaukaka take razana ka, har kake tunanin za ka iya aikata abin da Ubangiji ne kaɗai zai iya. Ka sani idan ka isa ka aikata abin da kake tunani.
Safina!
A bincike na da nazari na na gane soyayya. Na amince na baki ƙauna ki bani yarda.
A bincike na da nazari na na gane soyayya. Ni na amince na baka ƙauna ka bani yarda.
Dama ana cewa kyawun tafiya a waigo gida. Zan yi kewarki da kin tafiya na kwana guda. Zan kula da haƙƙinki in mun yi aure ki zama shaida. Dukan kulawa zan baki gata ki bani yarda.
Na kira ka jan zaki, ko na kira ka gwarzo ne. Zan kira ka sarki.
Don Allah dan Annabi ku yi haƙuri.
Ai ba komai Safina, ba komai. Ai mun san ba da gangar kika yi ba ai. Ba komai. Kuma ai dama ina ɗaya daga cikin fans ɗinki fa. Allah. Ah, ba komai wallahi, ba komai. Kar ki damu.
To shikenan, ba damuwa, na gode.
Wato fa magana ta nake ƙoƙarin yi maka, sai gashi sun yi yunkurin buge mu da mota.
Da gaske?
Wallahi yanzu nan zan ce maka insha Allahu wata ran sai kun yi waƙa kai da ita.
Kai, gaskiya duk da ka ce Allah, amma abu ne mai matuƙar wuya. Tauraruwa ta dai ta iya tauraruwarta. Gaskiya abu ne mai matuƙar wuya. Amma tun da ka ce Allah, to Sai mu so.
Yawwa. Duk abin da aka ce Allah, magana ta ƙare. Kai da a ci gaba da ƙoƙari kuma a ci gaba da addu'a za a sha mamaki.
Allah Ubangiji ya taimake mu.
Amin amin.
Allah ya taimake mu.
Ai wato ina ga ma nan gaba kaɗan za ka sha mamaki saboda yadda jama'a.
Wa alaikum salam Safina. Ina fa taya ku murna da wannan gayyata da kuka samu daga ƙasar Indiya da ke da Jebi. Abin da dama nake so in gaya muku shine ku mai da hankali sosai akan maganan jingle ɗin da aka ce za ku tura musu, wanda shine jarrabawar ku ta farko.
Gaskiya akwai wata 'yar matsala game da wannan al'amarin, shi yasa na zo na same ka.
Matsala kuma? Wace irin matsala kenan?
Yallaɓai, yanzu haka ma bayanin da nake maka, Jebi ya je ya cire sunana a cikin takardar nan tamu ta zuwa Indiya. Shi ne na zo in gaya maka. Shi ne ya maye gurbina da wata 'ya mace.
To shi ko Jebi me yasa yayi haka bayan ya san tare aka turo da sunanku da ke da shi? Saboda me yasa zai cire sunanki?
Yallaɓai, So yake ya yi lalata da ni. Ni kuma na ƙi na amince masa. Shi ne muka samu matsala da shi. Ni kuma na ce ya kamata in zo in faɗa maka abin da yake faruwa. Don Allah sarki, ka taimaka min. Wannan shi ne mafarkina ni da mahaifiyata.
Amma Safina, wannan maganar da kike, tabbas hakan ya faru ko dai?
Yallaɓai, duk maganan da na faɗa maka babu ƙarya a cikin shi. Ka kira Siraja manaja, ku yi magana da shi cikin sirri.
Kai. Wato babban matsalan shi ne already JB ya riga ya karɓa a gurin mutanen nan. Sun yarda da aikin shi, sun aminta da shi saboda sun gagga aikin shi, shi yasa ma suka turo da sunan shi. So yanzu idan na yi yunƙurin cire sunan shi, to za su yi tunanin ko ina da wani selfish interest akan magana. So amma abu ɗaya ne ya kamata ki yi, wanda idan kika yi ni kuma sai in taimaka miki.
Insha Allahu, yallaɓai, zan ƙoƙarta.
Abin da zai faru shine ki samu wani sabon mawaƙi ku jingle da shi guda biyu. Amma idan kuka yi jingle da shi guda biyu sai in tura musu sai su gani. Amma ki tabbata kin samu sabon mawaƙi mai tasowa wanda kuma ya iya sosai, wanda zai yi ƙoƙari sosai, sai ku yi tare da shi, wanda zai baki enough time.
Yallaɓai, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara ɗaukaka. Allah ya ƙara
Taurari na yau su amince sun zauna godiya.
Wa alaikum assalam.
Isa.
Siraja.
Ya ne?
Kai Siraja, kwana biyu.
Wallahi.
Ya gari?
Lafiya lau wallahi.
Siraja, baka da kirki. Siraja, ko kira na a waya ma baka yi.
To ai yanzu ma dai zuwa ne na baka haƙuri. Kaga dai mun zauna tare da kai. To kuma yanzu gashi ba mu haɗuwa. Shi ya ce bari in zo in kama ziyara.
Sai gashi ka zama bugi boy. Wallahi tallahi Siraja. Harka ta samu. Eh?
Isa, wannan wani mawaƙi ne haka?
Ah, wannan? Wallahi nake gaya ma wani sabon mawaƙi ne in gaya ma gaskiya ko? Yaron yana da basira sosai wallahi. Ka ji waƙarsa? Wallahi tallahi.
Gaskiya wannan ya iya waƙa, ɗan rage mana kaɗan. Wannan ya iya waƙa. Kuma tabbas da zai samu kulawa, da wuri zai tashi.
Allah ko?
Wallahi.
To Siraja, da za ka yi mana wani abu?
Eh?
Da sai ka ɗauke shi ka kai shi wajen mai gida, ko Allah zai sa mu ɗan abin nan, tunda yaron gaskiya yana da kirki.
To, wa, wai Jebi?
Eh.
To, haka da hankali. Ai Jebi da kake gani da zai ji waƙan yaron nan yanzu.
Eh.
Wallahi kishi zai kama yi da shi.
A'a. Kuma?
Wallahi.
Haka yake?
Ai da kake gani kawai ɗaukaka ce Allah ya kawo wa Jebi a wannan lokacin, ya riga ya ɗaukaka. Gashi dai duniya ta san shi.
Eh.
Yana da fans, ana san shi over a duniya.
Gaskiya ne.
Amma wallahi ba shi da halin kirki. Ba shi da hali mai kyau kwata-kwata. Ni dai kaga ina tare da shi. To kawai dai ɗaukaka ce Allah ya kawo shi, yasa kawai lokacin ɗaukaka su ta yi Allah ya ɗaukaka shi.
Gaskiya ne. To, wani abu.
Wallahi.
To da me kuma ka zo min Siraja?
Kawai dai wallahi tun jiya nake ta tunani nace ya kamata gaskiya yau tun da ina da ɗan free time ka zo mu ɗan gaisa da kai, yana da
Gaskiya na ji daɗi wallahi. Allah saka da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin, amin.
Ya gari?
Wallahi alhamdulillah.
Madalla. Bari in je in ɗan kawo ma abin sha ko?
Okay, to ba da yau. Gaskiya wannan mawaƙi gaskiya ya iya waƙa.
Kai.
Eh, Mudi Michael.